Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 30. Zahara ta ce, "Bari in duba in gani." Khalil da Haidar ma dubawa suka shiga. Bayan Zahara ta duba ta ce, "Sosai ma zai yiwu inda a yadda ta tsara ne, ba tare da an samu wata tangarɗa ba." Dija ta ce, "To why not daga wannan shekarar mu fidda sabon tsarin ba da tallafi daga mutane 100 mata matasa da ke sha'awar yin sana'a kamar haka. Da nufin cewa za mu ba su wata 6 mu ga yadda lamarin zai tafi. In dai ya inganta, za mu san yin abin da ya dace, sai kuma mu yi yadda muka saba na dubawa, inda za mu yi partnership da su daban." Faruk ya ce, "Correct, our best fashion designer. Daɗina da ke wani lokacin akwai tunani mai kyau da hangen nesa. Kin ga musamman mata da ke gida da ba su samu damar fita. Kin ga ko a gida irin wannan sana'ar ana samu dama. 'Yan mata da ke makaranta ko da can suke kaiwa suna saidawa, za su dinga iya ɗaukewa kansu wani nauyin, musamman yanayin makaranta da ke jan kuɗi sosai." Khalil ya ce, "Gaskiya ne, wannan hanya ce mai kyau da za mu gwada, inda rabo za a dace. Ina ganin fidda wata sanarwa za a yi, ko kuma in ce mu bincika da kanmu a samo irin wannan matan da suke da matuƙar buƙata sai a basu." Haidar ya ce, "Gaskiya ko ni ma 100% ina bayan wannan shawarar, domin hakan ya yi kuma ya burge. Tamkar zaburarwa ce za mu yi ga al'umma kan cewa ba sai lallai da kuɗi mai yawa ake iya taimako a canza rayuwar ɗan adam ba. Da ƙalilan kuɗi ma kan iya haska rayuwar al'umma, ya ciro su daga duhu zuwa haske, har ma su ma wataran su iya zamtowa hasken ga al'ummar da ke gare su." Khalil ya ce, "Alright, wannan aikin naku ne Dija, Zahra and Zita. Musamman oganniya, na san za ta shiga lungu da saƙo ta lalubo mana irinsu. A fara accepting wannan ta farkon kafin a samo sauran mutanen. Amma target ɗinmu zai zamana a country ɗin nan kamar Najeriya, Chad, Niger, Indonesia, Italy, Malaysia." Dukansu suka amsa da "Insha Allah sir. Za mu iya ci gaba da duba partnership ɗinmu yau ko a bari sai gobe? Ni dai na fara jin bacci, kuma kun san lamarin nan na buƙatar nutsuwa." Khalil ya faɗa yana duba agogo. Haidar ya ce, "Ni ma fa na matsu in ji ni jikin matata. Mu bari gobe a ci gaba, tun da dai yau mun bige da wani sabon lamarin." Tashi Faruk yana, "Ni ma babies ɗina na jira na. Dan na ga alamar yanzu kullum so kuke kuna ɓata min rai. Don haka in na tashi mata huɗu zan yi at once." Dariya suka yi duka kafin suka yi ban kwana, kowa ya tafi ɗakinsa. Washe gari gaba ɗayansu sun shirya tsaf za su fita ganin gari. Suna zaune a babban falo suna jiran Ammar, shi kaɗai ne bai gama ba. Haidar na niƙe da Zita da Aiza, Faruk kuwa ya sa su gaba da tsokana. Dariya Zita ta ce, "Wato ku kun fi so ana yin aure shikenan soyayya ta ƙare ko? Sai dai ai ta cewa zaman haƙuri ake. To ni kan ba haka nake ba. Aure ai shine tushen soyayya. A lokacin da mace ta yi aure, a lokacin ya kamata ta zage damtse, ta gyara zama wajen nuna soyayya da ba wa mijinta kulawa ta musamman, ta yadda duk inda yake zuciyarsa na gunta. Ba wai fa ba a samun saɓani ba ne, ana samu kuma ana haƙurin, amma kada a maida haƙurin cin ciyawar tunkiya kuma. Komai a bi shi bisa tsari da mutunta kai." Benza ya ce, "Gaskiya ne, ni kaina na ɗauki wannan darasin zaman da kuke ke da Haidar. Zahra da Khalil musamman su da ya kasance masu son tara yara da yawa. Hakan bai sa sun ji cewa kawai rayuwa suke domin yaransu ba. Ni ina gafa in zan yi aure kawo matata cikin ku zan yi kuna yi mata lecture." Faruk ne ya katse shi da faɗin, "Abin da duk ni ne musu training na koya musu yadda ake love ɗin, ni nan za ka kama ka ga jawaban soyayya da riƙe aure." Ni da ta ce, "Tab, ashe kuwa da auren bai zauna ba, in dai kai ne." Duka suka kyalkyale da dariya kafin Khalil ya ce, "Gaskiya ko ana ɗaukar rayuwar aure wani abu daban. Ana sa mutane tsoronsa a zuciya tun kafin shigarsu. Bayan kuma kowane ɗan adam shi ke gina wa kanshi rayuwar Da ya so kuma ta dace da shi. A duk inda zan kasance a halin yanzu, ba zan ji shakkar nuna cewa matata ita ce ƙarfina ba, ya faɗa yana kallon Zahra. Murmushi kawai ta yi masa. Ya ci gaba da faɗin. Yawancin nasarorin da namiji yake iya samu a rayuwa, mace ita ce ƙashin baya. Muddin kai dacen samun mace ta gari, abokiyar rayuwa, to Ubangiji ya gama yi maka komai, domin rayuwar namiji na tafiya ne da rayuwar matar shi. Sukan zama abu guda a inuwa guda. Yayin da kuwa aka yi rashin dace, akan iya haifan ɗa mara ido wanda ba ma fata ma. Yana ƙarasa faɗa Ammar ya fito. Faruk ya ce, "Oya, let's go. Don wannan bayanan masu auren naku ba mai ƙarewa ba ne." Suka tashi duka suka fita, sun sha yawo sosai kafin suka koma gida. Suna komawa kowa ya wanka, ganin suna ƙoƙarin bajewa kowa ya yi ɗaki. Zahra ta katse musu hanzari da faɗa. Ba fa tafiya za ku yi ba, ba mu da wadataccen lokaci. Yana tafiya, ya kamata mu waiwayi masu tallafin nan mu ga wake da rabo a wannan shekarar. Tunda wancan bajet ɗin mun kammala tsara shi. Wannan ɗin ma a yi a gama. Faruk ya ce, da gaskiyar ki madam, ya kamata mu san matsaya a yanzu. Bara in ɗauko system mu fara dubawa. Gaba ɗayan su kowa system ɗinsa ya sa a gaba suka shiga aiki. Faruk ne ya fara magana, masha Allah, kun ga wani business plan kuwa? Ni dai in so samu ne wannan ce ke da rabo. Ta san kan aiki da tsarinsa. Zahra ta ce, Zesti 3 ɗin nan ko? Faruk ya ce, yes, ashe kin gani, yar guntuwa. Dukkan su shiru suka yi na 'yan mintuna suna ci gaba da dubawa kafin Khalil ya yi gyaran murya da faɗin. Wani kamfani ne zaɓin ku? Har suna haɗa baki a tare duka suka ce, Zesti 3. Murmushi ya yi kafin ya ce, gaskiya ni ma shine zaɓi na, yanayin abubuwan nata sun burge. Kuma in ta samu tallafi abin zai yi kyau sosai, musamman yadda ba ta yi dogon burin capital mai yawa ba. Faruk ne ya karanto musu gaba ɗaya ragowar tsare-tsaren kamfanonuwa. An gama da first step, za mu tattauna da su, amma kafin nan ya kuke ganin za mu tafiyar da tsarin? Dija ta ce, ina da shawara. Dukansu mai da hankalin su kai ga Dija. Ta ci gaba da faɗin. Wannan karan charity ɗinmu zai zamana ne wa yara ƙanana, kamar yadda kamfanin yake na abubuwa ne da suka shafi yara. In mun ba su tallafi to zai kasance duk shekara a abun da za su cire mana zai zamana kayan yara ne guda 100. Mutane 50 mu kai gidan marayu, mutane 50 a nemi yara marasa galihu ko irin waɗanda iyayensu suka gaza a raba musu. Ina tunanin kamar hakan ma wata hanya ce mai inganci da za mu iya sanya murmushi a fuskar ƙananun yara. Faruk ne ya fara tafa mata yana, daɗina da ke duk muninki, duk da cewa na fi ki kyau, amma kina da kaifin basira da tunani. Hakan ya burge ni. Ni dai gaskiya ban sani ba ko ku. Sa lokacin Haidar ya magana, 100% ni ma ina bayan tsarin nan. Ko ba komai ai mun samu ci gaba ne. Yadda nan gaba ma za mu so tunani fiye da hakan ya zo. Take Faruk ya accepting business plan ɗin sannan yi wa kamfanin sako ta email. Bayan ya gama ya ce, yauwa, na fi da list ɗin gaba ɗaya yadda tsarin ya kasance. Wanda a yanzu haka muna da kimanin $100 wanda ya shiga cikin asusunmu. Sannan mun yi magana ma da Elon Musk. Komai na tafiya daidai, za mu iya jin shigowar kuɗi a kowane lokaci. Khalil ya ce, hakan ya yi kyau sosai. Ina matuƙar jin daɗin yadda kake ƙoƙarin tsayawa kai da fata wajen tabbatar da komai ya tafi daidai. Duk da cewa Haidar ne ya katse Khalil da faɗin. Shi yasa nake so ai mu yi karo-karo mu nemo masa wata 'yar mai sauƙi. Ko da 'yar ƙauye ce dai su rufa juna asiri. Dariya Khalil, Zara, Dija suka fara har da shiɗewa. Faruk kuwa kicin kicin ya ɓata rai yana, ai ba neman kai da kaina nake ba. Sanin kanku ne duk na fi ku farin jini, ni da mata suke bi na ina guduwa. Lokacin Zita ta shigo falon ɗauke da drinks tana raba kowa. Ta ce, ya naji ana ta dariya? Faruk ya ce, wallahi mutanen nan sun gama raina ni, amma ba laifinsu ba ne. Wani ne za su haɗa kuɗi su man aure, kuma ma auren da 'yar ƙauye. Zare ido Zita ta tana, what? Wuce nan wallahi. Kai da mata ke bi har za a kawo ma wani wargi? Ka rabu da su, duk cikin hasadar bas da farin jini irin naka ne. And Kuma mata insha Allah za su ganta, ta gani ta faɗa za mu zaɓa. Murmushi yana, "Yes gimbiyata, duk kin fi su hankali, shi yasa nake ji da ke." Dija ta ce, "Excuse friend, bara in je mu yi sallama da Madam Ammar, za su koma. Na san yanzu sun kammala shiri, to jirgin su zai tashi." Bayan ta fita Khalil ya ce, "Yauwa, daman ina so mu ɗan yi magana, shawara ce zan bada, ban sani ba ko duka muna da lokaci. Ya kasance dai in ba takura, ina so mu da kanmu mu raka Dija Mexico wajen iyayenta. Ya kuke gani?" Zita ta ce, "Gaskiya ni ma na yi tunanin hakan, kuma ina free ni da oga. In dai da halin zuwan namu zai yi amfani, kuma ita ma za ta fi jin daɗin zuwa." Ta ƙarasa magana tana kallon Haidar. Ya ce, "Yes, insha Allah za mu kasance a bayan juna a kowane hali na rayuwa. We will stand for each other." Faruk ya ce, "Ni ma dai ban da matsala, duk yadda kuka ce yayi." Khalil ya kalli Zahra yana mata sigina, "Madam, ya ce komai ba?" Murmushi ta ce, "Ai kai ka ce komai a madadina." Gyara zama ya kafin ya ce, "Alright, Rabi ya ƙara haɗa kawunan mu a duk inda za mu kasance. Zan tsara mana yadda tafiyar za ta kasance. Zuwa jibi za mu tafi insha Allah. Kila ma da Benza za mu tafi tunda har yanzu yana hutu ne. Amma ba za ta san cewa nan za mu ba, kawai za mu ce mata ta shirya ne za mu yi tafiya." Khalil na fita ya kira Zoya ya tambaye ta ko tana da time za ta iya kai su Mexico daga Paris. Zoya ta ce, "Eh to gaskiya na ɗau hutu, amma tun da team ɗinku ne zan koma aiki domin kuna burge ni kuma ina jin daɗin kasancewa da ku." Khalil ya ce, "Masha Allah, muna godiya sosai kuma mu ma muna jin daɗin kasancewa da ki." Cikin dare misalin ƙarfe 1:30, idanun Faruk biyu yana duba yanayin duka yadda laptop ɗin suke tafiya da kuma ajiyayyen bayanansu kamar yadda ya saba gudun samun kutse. Abin mamaki, system ɗin kowa lafiya lau tana tafiya da tsari, amma kuma ta Dija ya nuna akwai matsala, akwai wanda ke kwasan bayanan cikinta. A daren ya mata knocking ya ce ta bashi system ɗinta, da ke barci na idonta tana bashi ta koma ta kwanta. Firgicewa Faruk ya yi yana ƙoƙarin nemo mai kutsen, a zuciyarsa yake rayawa lalle wanda ya kutsen nan na kusa da su ne kuma ba zai wuce cikin gida ba. Ya yi shiru sai can kuma ya tashi. Ɗakin Benza ya je, yana zuwa ya tura ƙofar da ƙarfi, cikin sa'a kuwa a buɗe take, idonsa biyu shi ma yana kan system yana aiki. Dubawa ya yi ya ga me yake yi, wata ƙara Faruk ya sake yana shaƙo shi ya ce, "Wane ne kai? Kai waye? Me kake nema a wajenmu? Me kake nema a wajenmu? Na ce me kake nema?" Ya faɗa yana buga Benza da bango yana ƙara jijjiga shi. Kamar a mafarki Khalil ya jiyo hayaniya, tuni ya tashi ya fita ya nufi ɗakin. Haka ma Haidar yana tashi bai ta kan Zenta bai fice. Faruk ya dage sai dukan Benza yake har sai da Khalil ya shiga ya dakatar da shi. Cikin fushi Faruk ya ce, "Wannan abokin naka maci amana ne, cutar da mu yake son yi. Ni dama tun farko ban yarda da shi ba, munafiki ne." Sai lokacin Benza ya yi ma Faruk wata tsawa yana sake masa mari a fuska. Khalil ya ce, "Ku bari mana, ya kuke abu kamar yara? Dare ne fa, kar ku bari su tashi. Haba don Allah, stop this." Haidar ya faɗa yana riƙe hannun Faruk. Benza ya kalli Khalil ya ce, "Ka fi kowa sanin ba zan taɓa cutar da wani na kusa da kai ba. Aiki na nake, and kuma ita suspect ce, don haka dole in bincike ta. In ya kasance tana da laifi, hukunci ne zai hau kanta babu shakka." Faruk zai yi magana Haidar ya dakatar da shi. Benza ya kunna system ɗinsa yana nuna musu bayanan Z da batun kayan da suke shigowa da shi. A yanayin yadda bincike ya nuna, da sa numfashin kamfaninta ake shiga da abubuwan da dama waɗanda suka zama babbar illa da barazana ga rayuwar 'yan adam. In baka manta ba, ranar da muke kallo a labarai ana magana a kan Kush. To wannan case ɗin da ya zama na kan kamfaninta ɗauke yake da cewa suna cikin manyan da ke safarar kayan a duniya. Dubawa Khalil ya ce, "Amma kuma na ga ai ba da Australia suke amfani ba, Mexico ne. An baka samu sunan wani ba?" Benza ya ce, "Yes, Mexico ne. Lamarin an rufe shi sosai yadda za mu sha wahalar binciken ne. Akwai sunan kamar wanda ya kasance yana ruling team ɗin Z, amma ya nuna tsarin cewa ita wannan takun ce founder kuma shugabar ɓoye."
Khalil ya ƙara maimaita sunan Z, Z, Z. Kamar na taɓa jin sunan nan a gun Dija kuwa. Ya yi shiru, sai can kuma ya ce, "Yes, na gano kan abun. Uncle ɗinta ne, tabbas shi ne yake amfani da sunan kamfaninta yake wannan lamarin." Benza ya ce, "Kamar ya? Ka bani in details mana." Khalil ya ce, "No, ka tambaya. Wannan ni dai shine abin da zan faɗa maka. Babu ruwanmu a batun safarar Kush. Ba mata da lokacin yin wannan harkar. Bata ma sanya za ta yi ba. Don haka ka cire ta a sahun wannan batun." Faruk ya ce, "Gwanda ka faɗa masa kuma ya cire bibiyar da yake yi wa system ɗinta. Komai dai ya wuce, damar rashin fahimta ne, yanzu a bar batun kawai," Haidar ya faɗa. Khalil ya ce, "Yes, mu je mu kwanta kafin wa'incan su fahimci wani abu." Haka suka koma, kowa ya tafi ɗakinsa. Wace gari da safe Khalil da kanshi ya sanar musu da cewa za su yi tafiya duka. Da sauri Nur ya ce, "Daddy, ina za mu je?" Khalil ya ce, "Ba zan faɗa wa kowa ina ne ba. Ku dai kawai ku kasance cikin shiri gobe. Kila yau Zoya za ta taho daga Singapore. Ita ce za ta kai mu insha Allah." Murna da rawa yaran suka fara suna tsalle. Anita ta ce, "Dad, amma da Isha za mu tafi ko?" Khalil ya girgiza mata kai alamar e. Nan suka fita da gudu suna murna, da ke Isha ya ɗan fara sakewa cikinsu, amma kuma duk da hakan ya fi sakewa da Dija suna wasa tare. Sun fara shirin tafiya Mexico kamar yadda Khalil ya umarta. Duk da cewa har lokacin Dija bata san cewa ƙasar su za a je ba. Khalil ya nemi Roman da Nawar, duk ya sanar da su zuwansu. A daren ranar Zoya ta iso Australia. Da ke Khalil ya tura mata adres ɗin, kai tsaye tana ajiye jirgi a airport ta nufi gidan da suke. Sai da ta wanka, ta ci abinci, ta huta kafin ta je falon da suke duka zaune. Faruk ya ce, "'Yan mata, waya na gaske wani ƙara fresh kike yi ne, kina ƙara kyau. Kina jin daɗi da yawa fa." Zoya ta yi murmushi ta ce, "Ban kai ka ba ai. Yau tsokanar taka ta dawo kaina kenan. Ina gimbiyar taka?" Tana faɗa sai ga Zita ta shigo tana, "Gani nan, wa ya taɓa min aboki?" Faruk ya ce, "No, kawai yau ta ganni ba ke ne, bata ga muna 'yar gulma ba." Zita ta yi dariya ta zauna kusa da Faruk ɗin, cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Na lura fa kallon da kake yi mata tun da ta shigo ba na wasa ba ne. Anya kuwa babu wani abu da kake ɓoye mun?" To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.